Wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga rana mai albarka, lokaci mai albarka, tare da huskoki masu albarka. In dai ban kuskure ba, har ila yau muna cikin watan Shawwal. Yau yana da kwana daidai 29, watan sauran kwana dai Shawwal ya kawo ƙarshe kenan. In ma ya kawo ƙarshe yau ko kuma ya kawo ƙarshe gobe. Manzo Allah ce duk wanda yayi Ramadana sa'annan kuma ya hada shi da sita min Shawwal, yayi azumi kwana 6 na watan Shawwal ya hada, to kamar yayi azumi shekara ne gaba ɗaya.
Allahu Akbar.
Ina fatan Allah sa ku iya kun gabatar da sit Shawwal, to Allah ba da lada. To wanda kuma ke yi bai kare ba, yau 29.
Na'am.
In yau baka yi ba, muna roƙon Allah ya sa Shawwal ya kai gobe. Mun gane? Sai ka samu ka yi. Amma in yau Shawwal ya kare, ka je an yi bai baki. To amma muna roƙon Ubangiji Allah niyan kawai, domin Allah ya gagara. Kana dauni in ka ɗauki niyan aikin ƙwarai tun baka yi ba sha baka lada. In ka ɗau niyan aikin ƙwarai ko baka samu kayi ba, niyan kwaran kurun Allah na ba da lada. Mugun niyya kuma sha Allah ya ƙyale ka she ka aikata sannan kai in ka aikata ma ana iya ƙyale ka a baka lokaci ka tuba, in baka tuba ba sannan a rubuta. Don Allah in ba wanga Allah za a bautata ma wa ba wa za a bautata ma wa wanda muke nuna su muna ce musu alloli, muka wani ma suna yafe muna. To amma ga Allah da mu kuma shi yafe muna, muna zuwa kuma muna gama shi daga jiyayyu. Allah ya kare mu baki da. Bayan Allah, Shawwal na da kwana daidai 29, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1446, miladiyan Annabi Isa na da 2025. Muna cikin watan April, shi ma kwana daidai 27. Bayan na wanga lissafi ne na Ahlus Sunna wal Jama'a. Ahlus Sunna wal Jama'a muna da wani kwamiti da ake kiransa Ahlus Sunnati wal Jama'a Hilal Committee. Hajj Umar Imam ya kafa shi don wato lissafin watan Ahlus Sunna cikin kasan Ghana. Shugaban kwamitin nan shine babanmu Sheikh Zakariya Ado. Yasa duk wanda ke tafiya a cikin ƙarƙashin aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a, musamman ƙarƙashin jagorancin Hajj Umar Imam, to baka da wanda zaka saurari wurin al'amarin wata she Ahlus Sunna Hilal Committee. Kun gane nan karatu? Shi yasa muna roƙon Allah, Allah iya musu, Allah musu jagoranci, Allah kiyaye su. Bayan Allah babu shakka har ila yau ga muna masallacin mun Ahlus Sunnati wal Jama'a a Jami'ut Taqwa ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith don gabatar da darasi na tafsirin Alqur'ani. Abinda muke roƙon Allah farko shine cikakken ikhlas, sa'annan kuma tabbatuwa akan sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalilin wanga kuma shine wanga zama da muka yi ya tafi bai dawowa sai ranar tashin kiyama. Kowace rana da kake ganin ga wanga ba shi ke zuwa gobe ba, wan ya kare nashi. Za duk abin da za mu gabatar yau tun daga safe har wanga lokacin har ƙarshe, mala'iku za su rubuta a rufe shi ya tafi, bai dawowa sai tashin kiyama. Me dai zo ya yi gaban Allah? Dai zo ya yi ma Allah bayanin abin da muka gabatar. Shi sa zaman mun ga mala'iku yanzu haka ina muku bayani sun buɗe littafi. In khairan fa khairan wa in sharran fa sharra. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfi, ko kuma a kiraman katibin. Yanzu haka suna rubutu, yanzu haka suna rubutu. Tunda za mu fara karatun Qur'ani yanzu haka suna bin mu ɗaya bayan ɗaya. Inda ikhlasi a zana maka lada, in riya ne kuma kana daga cikin wanda za a tumbula ka cikin wutan jahannama gobe kiyama. Allah kiyaye. Shi sa kowa ya wanke zuciya. Abin da yasa nake tunasar da ku kullun shine shedan na iya taba ka da zamiya, da an tunasar da kai shi ka fi da mummunan tunani, kai ƙoƙari kai me ka kawo ikhlasi da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wani manufa da ka zo da shi in ba manufan Allah ba ne, to ana iya ana wanga tunasarwan ka ce kai Allah ka yafe min, da wani manufa daban na zo, to amma Allah ka yafe min, Ubangiji Allah ka sa ni don kai, sannan Allah ka katarshe ni ga sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin shi sunnan manzon Allah ranar tashi alkiyama in mun kai gaban Allah kan mu kai wurin manzo Allah na jiran mu. Za a auna aikin mu duka mu baki da aikin manzon Allah.
In aikinka ya dace da na manzo Allah, aljanna. In bai dace ba, manzo Allah da kanshi zai ce da mala'iku suhqan suhqa, wannan ya saba mini, suhqan suhqa, bu'dan bu'da. Sai manzo Allah ya ce wanga aikin shi ya saba da nawa, abin da ya zo da shi ni ban sani ba, yayi maulidi ban san maulidi ba, salatul fati ban sani ba, an san gaibi banda Allah duka ni ban sani ba, an ba da Jawahirul ma'ani an yi kaza duk ban sani ba. Kaka mala'iku ku duban shegen duka. Suhqan suhqa liman ahdathu ba'di. Wani ya ce da su ake, da su ake. Don manzo Allah ya ce liman ahdathu ba'di, waɗanda suka kirkiro ibadu bayana ban san shi ba. Da Allah maulidi manzo Allah ya san shi, salatul fati manzo Allah ya san shi, addu'a uku manzo Allah ya san shi, addu'an bakwai manzo Allah ya san shi, 40 manzo Allah ya san shi. Sai sa irin Ahlus sunna suke zanga kuna zuwa addu'o'in nan kusa hankali fa. Bid'a ne amma bai kafirtarwa, yana iya saka bala'i. Domin bid'a ya kasu kashi biyu, akwai mukaffira wa ghair mukaffira. Akwai bid'a da ke kafirtar da kai, akwai bid'an da bai kafirtar da kai. Wanda ke kafirtar da kai mai da kai mushriki, in baka tuba ba go kiyama wutan jahannama. Wanda kuma bai kafirtarwa shi wannan insha'a azaba wa insha'a gafara. Kun gane nan karatu? To amma manzo Allah ya gaya mana duk dan bid'a kiyama ni na gaya ma mala'iku ayi nisa da shi. Shi yasa Allah ya kiyaye mu da dukkanin bid'a baki ɗaya. Bid'a mugun aiki ne. Duk rigima mu ga bid'a ya raba mu. Wallahi inda mun siya mu sunna da ba rigima. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah, Ubangiji Allah ya muna maganin bid'a. Bayan Allah, har ila yau muna tare da suratul An-Nahl. Suratul Nahl muka yi karatu sannu a hankali a wancan sati kenan ko mu yi karatu inda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyana ni'imominsa akan bayi. Yana bayyanawa kuma ba don komi ba ne ya gaya maka cewa tun da shi ya maka kuma ka tabbatar lalle shi ya maka, wurin bauta ba wanda ya cancanci a bautata mai shi kaɗai. Na gaya muku dalilin wanga bayanin shine Allah ya tabbatar da alwahdaniyatu wal qudratu wal azama. Ya bayyana alwahdaniyya tauhidi, ar-rububiyya wal uluhiyya da kuma al-asma was sifat. Ba wanda ya cancanci cikin halittun Allah ya a gama shi da Allah, ko kuma in an gan shi an ga Allah, ko yayi kama da Allah, ko aikin shi irin na Allah, ba shi. Sai Allah ce to ba damuwa, zan muku bayanai don ku gamsu ku gane cewa ni na fi karfinsu. Shi yasa bayanan kenan Allah ke yi. Ana maka wanga bayanin ne, menene dalilin wanga bayani? Akwai wani babban dalili da yasa Allah ke wanga bayani gare ka tun yanzu. Da ina son cikin ku mutum guda ya gaya min daga cikin manya-manyan dalilan da Allah ke wanga bayani. Ya iya bai bayani ba wanda sai tambaye shi. Amma me yasa Allah ke bayyana hujjoji da dalilai, yana kawo mana evidences, proofs, hujjaj, dala'il, barahin wa sultan, yana kawo mana hujjoji. Me yasa yake wanga aiki yanzu? Ya turo da Qur'ani, manzo Allah ya wanga bayani, har ya kaddara yanzu ana karanta maka. Me yasa? Na'am, saboda kaka zo kiyama ka ce ba gaya maka ba. Saboda kaka zo kiyama ka ce me ba gaya maka ba. Yanzu haka muna faɗi wa, amma wannan cewa eh wallahi ba su sani ba, kuma gashi muna faɗi. Ko dai ba mu faɗi? Yanzu wanda ta ce kamar in an ga malaminta, in an ga shehunta, wallahi an ga Allah nan, yanzu ba muna gaya mata ba. Yanzu kana son ka shiga tsakanin, dole mu gaya mata, ko ita wane ne dole a gaya mata. Amma ta ce wallahi in an ga malaminta an ga Allah, domin shi ke nuna Allah. Tunda kuma Allah ya aiko annaba, babu annabi da bai nuna Allah ba. Amma kuma babu annabin da ya ce saboda ya nuna Allah shi Allah ne. Shin wanga malamin ya kai wani ba annabi ne? Shin wanga malamin ya kai annabi Isa ne? To ya ba iya annabi Isa ya zama Allah, amma wanga malamin ya zama Allah? Kaga an zalunci nan. To shi yasa muna bayyana mata yanzu, ko tana jin haushin mu, ko da ma ta ɓoye ta yi tuba, ko ba ka ba? Amma kai da kake gani a ƙyale, a ƙyale, don me kai ake ma magana? Wa'azin da ake yin ga zagi yake jama wani, ko ba ka ba? In ba ka ake zani ake zagi, ƙyale ni, ƙyale ni, in yi me in yi ni, ina roƙon Allah ne, Allah sa saboda shi nake yi. Kun gane karatu? Ha, shi yasa ina roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ikhlasi a cikin wanga al'amari baki ɗaya. Ya ku bayan Allah, Ubangiji Allah na wanga bayanin ne don ya tabbatar muna shi kadai ne Allah da ya cancanci Allah. Shi kadai ne Allah da ya cancanci bauta. Shi kadai ne Allah da ya cancanci bai da wanda ya yi kama da shi. Ya ce kun gani Allah ba wanda ya yi kama da ni. Laisa kamithlihi shay. Irina babu. Ba irina wurin aikina da yanda nike abina, sa'annan da yanda ni nike Allah ba irina sam. Ba wanda duniya wanda yake an iya a gan shi sanannen matsayinsa ko falalansa ko irin koyarwansa ko irin tauhidinsa a ce in an gan shi an gani. Allah ce na fi ƙarfi gama ni da wani rena ni Allah ne. Shi sa Allah ce laisa kamithlihi shay. Shi sa wanga bayani da ta yin ga ya taimaka muna ma za mu zo wurin karatuttukan ga kowane hujja za mu kawo mu bar ta gane kaman ba wanda ya kama da Allah. Da muna fara wani tsoho yayi ko wani tsoho ina jin wannan shi'a ne shi yayi, muna ta bugu muna ta bugu yaki fitowa, shi ne wanga kuma ta zo ta biyo. Kaga ashe in ba mu ci gaba da yi ba yara kuma sun zo su yi. Kun gane karatun? Shi yasa bayan Allah duk abin da kaga ana wani abu ko kuwa duk wani wa'azi da kaga ana yi akwai hikima ciki, akwai hikima ciki. Za mu yi iya gwargwadon mu dukkan su Ubangiji Allah ya ɗauki ga hujjojin ya cece su baki ɗaya, ba kiyayya ba ne. Shi yasa Ubangiji Allah ya sa su gane, Allah mu kuma ya kiyaye mu da zamiya, Allah ya kiyaye mu da tabbata kan wani abin da bai dace ba. Shi Allah ya sauko da sura, suratul Nahl. Wasu malumma suka ce sunan suran ma suratul Ni'am, domin in ka duba suran sosai sai ka ga ni'imomi Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yake ta bayanin ni'ima kaza, yayi bayanin ni'ima kaza, yayi bayanin ni'ima kaza. Ubangiji Allah na gaya muna tun daga can wancan sati ko yana ba mu labari ya ce muna yumbitu lakum bihi zar'a, yumbitu lakum bihi zar'a waz-zaytuna wan-nakhil والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية، إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. Ubangiji Allah ce wa ma zar'a lakum fil ardi, abinda ni Ubangiji Allah na halitta muku a doron kasa zon ku ci abincin cinku. Zar'a lakum ay khalaqa lakum fil ard, ya ce da na kawo ku duniya ban bar ku ba, she na halicci muku abincin ci. To abincin cin nan in ya zama guda ya iya zama muku damuwa, kan haka mukhtalifun alwanu ko kuma mukhtalifan alwanu, she na yi shi launinsa daban-daban, shakalinsa daban-daban, amfaninsa daban-daban. Don in ka ciwon ka gaji ka koma nan, in ka ciwon ka gaji ka koma nan, in ka ciwon ka gaji ka koma nan. Shi sa she kawo dundu, ya kawo rogo, ya kawo mankani, ya kawo koko mankani, ya kawo ganyen nan akwai ayoyo, sannan kuma akwai ganyen agushi, ko ba ka ba, akwai ganyen shuwaka, akwai ganyen alefo, haka zai kawo shi. Shi yasa in baka son alefo ka mukhtalifan alwanu, wa ma zar'a lakum fil ardi mukhtalifan alwanu. Yau in ka ci shinkafa, gobe shi ka ci me? Wake. In ka gama cin wake ka ci masara, in ka gama cin masara haka za ta tafiya a ci alkama, mukhtalifan alwanu. Yau in ka ci apple, gobe ka sha mango, ko kuma a ka ci wani ma yana hada duka apple, mango, guava.
Allahu Akbar.
Wanga daban, wan daban, wan daban. Za a tara su a ce wai za a baka shi, ce akwai inabi, akwai lasa, ce ban son lasa, inabi nike so, ban son kaza kaza nake so. Allah ce mukhtalifan alwanu, ni na yi na baku. Ba wanda ya zo duniya da masara, ba wanda ya zo duniya da maiwa, ba wanda ya zo duniya da shinkafa, ni na yi. Ya ce ba hatta ma kwayan in an sa shi cikin doron kasa, wake fasa shi? Kun ga kwayan shinkafa in ya shiga kasa yana fasa, duk abin da zai fito cikin zangarniyar shinkafa nan cikin guda yake fitowa. Kun gane ku? Dabino da kuke ga ana shuka shi nan, kwayan dabino ne guda da zaka ci kayar na shi ke fi da dabino duka. Allah na gaya mana cikin suratul An'am, inna Allah faliqul habbi wan nawa.
Yukhrijul hayya minal mayyiti wa mukhrijul mayyiti minal hayy dhalikumullahu fa anna tufakun.
Allahu Akbar.
Sannan safiya kuma faliqul isbahi wa ja'ala lakum al-layla faliqul isbahi wa ja'ala al-layla wan nahara faliqul isbahi wa ja'ala al-layla sakana wash-shamsa wal qamara husbana. Sai ce me? Zalika taqdirul azizil alim.
Allahu Akbar.
Ce ni ke wanga aikin baki ɗaya. To don Allah zan tambaye ku, wanda ke wanga aikin shi a gama shi da wanda bai wanga aikin? Ko shi malaminta da take cewa in an gan shi saboda yana nuna Allah, shi ma Allah na. Yanzu ka cikin kasan Ghana in wani ya doki matsayin malamin ya ba kanshi an fada.
Eh,
Malaminta da ta ce wallahi tunda yana nuna Allah shi ma menene? Allah ne ko? Don shi ke nuna Allah. Yanzu wani ya taso ya ce to ni ma Imamu ne, an yi rigima ko ba rigima? Saboda ta ce ba irin liman, in dai ba irin liman haka kuma ba irin Allah.
Allahu Akbar.
Domin wai wanda ke nunawa yanzu wani kuma ya sa rawani dogo, ya sa babban space, ya nemi kujera, yana shashace menene ka ce ni ma chief imam ne. Kai ba mu yadda, in dai wani ya ce shi chief imam ne ba ku yadda, to wallahi ba wani limami da isa ya zama Allah.
Allahu
Kaga ba su yadda a musu abin da su suke ma Allah. Yanzu ka bar wani ya taso, shekaran jan gama ga wani bai yadda da limancin ba yana ta kuwa shi ma. Ba suna fara da shi ba, gaban da suke yi wasa da limancin ba ne. Amma ki kuna fada kan wanga, kina son mu mu yadda shi ya zama Allah. Ka san bai adalci ba ko? Kuma ba zallan kam yadda ba, ko da mu mun yadda, wallahi maganan kafirci ne. Kun ga abin da ta faɗi na in bata tuba ba, na ransa da Allah za ta mutu kafira ne.
Allahu Akbar. Tabbas.
Ba wani dabara da wani malami suna da zai ce ai ba kafirta, wanga in bata tuba ba kafira ce.
Na'am. Kwarai. Saka da
In wani yayi kafirci kuma kana gyara kafirci, kai ma kafiri ne.
Haka ne.
Man lam yukaffir al mushrikin aw shakka fi kufrihim aw sa'a madhhabahum kafir.
Dole. Allahu Akbar.
Da kafiri karara ya mai da Annabi Isa Allah, ya mai da Shehu Allah, ya ce salatul fati ya fi Qur'ani karara, shekara cewa ba kafirci ba ne. Malumma suka ce kai ma kana ka zama kafiri.
Allahu Akbar.
Kun gane karatu?
Ena.
Yana cikin annawaqidul islam, nawaqidul islam al'ashara, abubuwan da ke warware musulunci daidai 10. Allah ya gwada abubuwan kafirci, shi kace ba kafirci ba ne, kai ma arne ne. Allah ya kare mu baki ɗaya. To shine Allah ke gaya mana nan ga wa ma zar'a lakum fil ardi mukhtalifan alwanu inna fi dhalika la ayatan liqaumin yadhakkarun. Allahu akbar. Yau kuma Allah zai ci gaba da bayyana wani ni'imomi daban wanda zai kara nuna muna allantakan Allah da gwanintan Allah da wato da hikiman Allah da iya yin Allah. Domin Allah akwai gwaninta, akwai allantaka, akwai iya yi, akwai hikima, sannan kuma akwai girman kai.
Dole. Allahu Akbar.
Al-mutakabbir, al-jabbar, girman kai na Allah ne. Shi yasa kake ga ana cewa duk mai girman kai dan wuta ne, saboda duk wanda yayi kama ya doki siffan Allah ya ba kanshi, shi menene? Dan wuta ne. Shi yasa Allah kiyaye.
Amin.
To da dan ce Malam Umar bai zo ba, ja mu je taqidi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Na'am. Ikon Allah. Barakallahu fika, ahsana Allah ilaik. Na'am. Sheikh Musa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وهو الذي سخر البحر.
الله أكبر.
Allahu Akbar.
Kaga da Allah ce wa huwa allazi, sa'an nan shi kuma Allah wato ya riga ya bayyana mana wa'ansu ni'imomi.
Ya halicci sama da kasa, har yanzu suna nan ba su bata ba. Kun taba jin za a je a yi gyaran sama da kasa? Amma in an gina gida namu ana gyara, ana maintenance, na Allah ba ta maintenance ba. In aka muna wuta ana samun matsala ko ba samun matsala? Na Allah akwai matsala ko babu matsala? Tunda Ubangiji Allah ya maka kafa kana tafiya da shi, an taba samun matsala? Eh? Kafanka ka taba zuwa ka sake? Takalmi nawa ka sake? Kaga na dan adam ana sakewa, amma naka me? Fatan da Allah ya maka na gangan jiki ya suturta ka da shi, zan tambaye ku. Fatan da Allah ya yi, an taba sake na Allah? Amma riguna nawa muka sake? Eh? To kaga na Allah ya ba mu hikima ne muka yi abubuwa mu ya bar mu gane cewa namu da nashi daban ne. Namu da nashi daban ne. Ubangiji Allah subhanahu wataala tunda yayi gidan duniya, kun taba jin wai za a je a yi maintenance gidan duniya? Kun taba jin za a je a yi maintenance rana? Ko za a je a yi maintenance wata? Ko za a yi maintenance yini ko dare? Allah ce ba wannan. To mu kuma ga munan halittar Ubangiji Allah. Allah na iya jarabta mu ma cikin gangan jikinmu. She ba dan adam wani hikiman da zai iya gyara wani abu ciki. In ka tafi she ce she ka biya. She ka biya. Amma wa ya taba biyan Allah tun da ya tashi da safe? Muka ce Allah kan wanga me kake so? Yace ku ce ni kadai ne, kowa bai kama da ni ba.
Allahu Akbar.
Duka duka ke. Duka duka ke. Kuma ka jifa abin nisa abin ke da muhimmanci. Surorin da muka karanta tun da muka fara tafsiri duka Allah ya bayyana ni'imomi, har yau yana bayyanawa. Wato Allah bar mu gane ne kama al'amarin ga wayan suna wasa da shi kenan. In ka ga Allah na Nana ta abu, wato ana wasa da wannan al'amarin kenan. Waɗansu ba su gane ba, waɗansu ba su fahimci ba, waɗansu butulaye ne. Shi sa dole a yi bayani. To bayan da Ubangiji Allah ya muna bayanin abubuwan da muke ci, sannan ya muna bayanin ash-shamsa wal qamara wan nujum musakharatin bi amri, sai ce wa ma zar'a lakum fil ard, sai ce ga kuma wani abu daban. Malam Musa, me kuma ne wannan abin daban?
وهو الذي سخر البحر.
Allah ce wa huwa alladhi sakhara al-bahr. Sakhara at-taskhir bi ma'na at-tadlil, shine ma tahyi'atu shay lil intifa' bi. In an ce sakhara, Allah ce shi Ubangiji Allah, ai mana ni Allah subhanahu wa ta'ala, sakhara ni na hore muku. Muka ce Allah me ka hore muna? Yace teku. Teku da kuka ganin nan, ni na halicci teku. Bayan da na gama halittan teku, dan Allah zan tambaye ku, akwai wanda ya halicci teku? Mun zo da teku da ko mun zo miske shi? Shi Allah ce kun ga teku, ruwan nan da kuke gani, gulbi da kuke gani, tekun nan, Allah ce ni na halicce shi, na zurfafa shi, na cika mai ruwa, sa'annan kuma na hore shi na baku. Allah kai ka hore teku? Ya ce eh, in ba don na ce ya saya wuri guda ba, ku yi guntu ku hau kai. Sakhara lakumul bahar, yace kun ga teku, ni Allah na hore muku teku. Na'am.
لتأكلوا منه لحما طريا.
A malama suka ce da Allah ya ce wa huwa alladhi sakhara lakumul bahra, ni na hore muku wannan tekun. Bayan da na hore muku wannan tekun nan, da ba ku ilimin da ake hawa kai, ilimin da za ku hau teku da shi, ni Allah na ba ku wannan ilimin. Wannan ilimin da na ba ku nan, sa'annan kuma na ba ku abin da ake ce ma jirgin ruwa, na ba ku ilimin wato kera jirgin ruwa, na ba ku ilimin da ake hawan jirgin ruwan, na ba ku yanda za ku yi da jirgin ruwa in ku hau, ku hau lafiya, ku saukar ku lafiya. Ni na yi wannan baki ɗaya. Bayan da na nuna muku akwai amfani kan wannan tekun, ga yanda za ku hau wannan tekun, sannan na kuma ce ma teku in sun hau ka bar su tafi cikin sannu hankali.
Allahu Akbar.
Sai ce me cikin tekun nan ga abubuwan da ke ciki. Sai Allah ce me?
لتأكلوا منه لحما طريا.
Allah ce daga cikin wannan tekun nan lita'kulu minhu, domin ku ci daga cikin wannan tekun nan lahman tariya, nama daddada sabuwa mai laushi. Nama daddada bi ma'ana mai daɗi, dan gane kenan. Daddada ɗan can kenan. Nama mai daɗi, tariyan sabuwa mai laushi. Malum suka ce wani nama kenan? Kifi. Kifi. Shi Allah ce lita'kulu minhu, domin na nuna muku wannan tekun nan. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Yace sakhara lakumul bahr, ni na hore muku teku, sannan na ba ku ilimi ku gane cikin tekun nan na halicci dabbobi, bi ma'ana bayan naman, bayan shanu Al'an'am da sauran dabbobin nan, na kuma halicci waɗansu dabbobi, na halicci waɗansu kuma nama suna cikin teku. Da na yi ruwan teku na kare shi, na zuba naman ciki. Shi Allah ce kun ga wannan naman nan, na ba ku ilimi kuka fada cikin tekun har kuka gane wannan naman nan ba don komi ba, litakulu minhu, don ku ci wannan naman nan na cikin tekun nan, la'man nama ne tariyan daddada sabuwa mai laushi mai taushi. Malumma suka ce da Allah ya ce litakulu minhu lahman tariyan, kaga daddada sabuwa daddada mai taushi. Wato bayan ma da Ubangiji Allah ya ce mu je mu yi farautar naman da ke cikin tekun nan, shi ya ce cin shi sabuwa da fresh nan ya fi daɗi.
Na'am.
Hatta ma lokacin da zaka cika ji daɗin shi, shi sa kamo kifi ko ka kamo abincin da ke cikin ruwa ka ci, kamo shi, kana kamo shi, mun gane ko, ka yanka shi ko kuma a shi ba yanka shi, mun gane shi ba yanka shi. In ka kamo shi na yanka ne ko wanda ba za a yanka ba ne, ya mutu ko bai mutu ba, kamo shi ka cin nan. Malum suka ce da Allah ce li ta'kulu minhu lahman tariya, yana nuna maka cewa akwai lafiya cikin cin shi da sauri, saboda in ya jima ma yana batawa. In ya jima lafiyar shi da in ya jima da lafiyar shi da ake ci da sauri daban ne. Shi ce li ta'kulu minhu lahman tariya. Shi sa kun ga shi naman teku da kanshi, naman teku da kanshi wani nama ne na musamman ya ku bayan Allah. Naman teku da kuke gani nan, kayan da suke cikin teku irin su kifi da aka ce lahman ba kunna ba ne. Tun da muka fara karatu gashi in kashe kuma ko in kuma kunna shi to ga jan ya zo in daɗa haka zo ka gyara shi. Fawqa kulli zi ilmin. Barakallahu fikum, sallallahu ilaikum. Na'am. Litakulu minhu lahman tariya. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce ni ne Ubangiji Allah da na halici teku, bayan na halici teku naman da ke ciki kuma duka na halici, na ce ma teku kuma ga waɗansu da su shiga ka ba su dama, domin kun ga tekun ga billahi azim in ba don Allah ya hore ta ba kai guntu ka shiga.
Na'am.
Shi sa ana iya Ubangiji Allah ya dan girgiza ya sake ta kadan ya ce mala'iku su sake, in an sake shi ke sa yi tsunami ko kuma ai hurricane. In teku Ubangiji Allah ce teku ki motsa kaɗan, da ba teku minti 10 ya shigo duniya, to duniya bai minti 10. Da za ba teku dama, da kuka ga yayi shirin nan ba gwanin tanku ba ne, Allah ce ni ne. Shirin da yayin nan kuma akwai mala'iku da suka kama shewuran, ana yi da an sake shi shaka ga igiyan na tashi kana babbab ba, ana iya in teku ya mike, in igiyan teku ya mike ko gida hawa 30 yana ya wuce shi.
Oh, tabbas.
Sannan in kaga mafi girman halittar dabbobi cikin ruwa yake, mafi girman halittar dabbobi cikin ruwa yake. Ga namomi daban-daban, ga kifi, ga jatalalle, ga octopus. Kai bayan Allah, litakulu minhu me lahman tariya. Shi sa ba kifi kurun ba, duk naman da ke cikin teku, duk wani dabban da ke cikin teku wanda yake bai iya yayi rayuwa shi cikin teku, Allah ce ku ci halali ne.
Oh.
Akwai wani bawan Allah da ya zaura Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ji Abu Huraira cikin hadithin da wato Abu Huraira ya rawaito, wanda yake Imam Al-Albani ya fito na hadisin nan cikin Sahihu Tirmizi, hadith number 69, ya ce in ji Abu Huraira ya ce sa'ala rajulun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu da manzo Allah muna zaune, she wani bawan Allah ya daga hannu yayi ma manzo Allah tambaya, faqala ya Rasulullah, she ce ya kai ma'aikin Allah, inna narkabul bahra, muna hawan teku, mu masu tafiya ne, wa nahmilu ma'ana alqalila min alma, in da mu hau tekun nan muna hawa ma'ana alqalila min alma, ruwan da muke ɗaukan nan ruwa ne kadan, ruwan na da yawa amma tafiyan yafi ƙarfin ruwan. Kun gane? Sai ta ruwan da muke ɗaukan nan Wannan ruwan nan ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, natawadda bihi, muna alwala da shi. Sannan kuma in mun ji kishin ruwa shi muke sha, domin ruwan teku ruwan gishiri ne, ba kai ka sha. Yasa wanda za mu hau teku, wanda za mu sha kan teku, muna hawa da shi ne, domin ba mu ya mu sha wannan mai ruwan teku. She manzo Allah ce menene tambayanka? Yace tambaya na ne ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ruwan nan da muke hawan teku da shin nan, da shi muke alwala, sannan kuma da shi muke me muke sha an muji kishirwa. To yanzu abin da nake so ne manzo Allah dan mu tambaye ka, shi mun iya in muka hau da ruwa wanda yake ruwan daɗi mu sha wannan kurum, mu yi amfani da shi kurun wurin sha, amma in alwala, in za mu yi alwala ko wanka, mu doki na tekun mai gishirin mu yi alwala, domin alwala da wanka ai shi ba shan ruwa. Ka kai alwala da ruwan gishiri amma ba ka yi ganye. Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce na'am kun iya. Ya ce kaga teku huwa tahuru ma'uhu, ruwan teku salkakakken ruwa ne. Sannan manzo Allah ya kara mai wani abu. Manzo Allah kana ya kamar tambaya fata wanda baka yi ba she kara maka.
Sallallahu.
Sai ya ce teku da kake ganin ga, sai Annabi Muhammad ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatu. Ya ce hatta ma mushen da ke cikin teku halali ne. In dai an ce in dabba ya mutu cikin teku halali ne, ashe rayayye menene? Shine mafi halali.
Na'am.
Ko ba ka? Sannan shi dabban da ke cikin ruwa bai neman shi an yanka shi fa. A ba neman shi wani an yanka shi ko a zo kamar da yanka dabba a zo a ajiye ana faman ya za a ba wannan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da kuka samu cikin teku ya rayayye ne ko matacce ne, al'illu maitatu.
Sallallahu alaihi.
Shi sa maluma suka ce duk dabban da bai iya yayi rayuwa she cikin teku, ko kuma duk dabban da in an fito da shi cikin teku ya mutu, halali ne. Misali, wasu maluma na tambaya ko kuma wasu na tambaya, to ai mun san alade haramun ne ko? To aladen teku fa, shi fa shi ma halali ne. An tambaye Imamu Malik, ya kai Imamu Malik, alkhinzirul bahri, aladen teku ya hukuncinsa? Shi Imam Malik ya ce antum tusammunahu dhalik, ya ce ku ke ce mai alade, amma Larabawa ba su cewa aladen teku. Wai su ma na tambaya, to wani dabba ne ma aladen teku? To akwai wanda suke cewa aladen teku, in na ce alade shine bi ma'ana alkhinzir na teku, kun gane? Wai suka ce dolphin, kifin da ake ce ma dolphin nan shine aladen teku. Wai suka ce a'a wani abu ne daban. Wani suka ce a wani abu ne daban. To amma abin da ya tabbata cikin sunnan Annabi Muhammad, wanda manzo Allah ya shar'anta mana, in dabba na cikin teku bai iya yayi rayuwa cikin teku, halali ne. Kifi halali ne, octopus halali ne. Akwai wani kifi da ake ce mai octopus, ka gan shi yana da katon kai ko, to ban sani ba hannaye yake da shi ko menene, ka gan hannaye ne. To dabban nan lamarin shi na da ban mamaki, da aka yi nazarin shi yana da zuciya daidai uku.
Allahu Akbar.
Zuciyan shi nawa? Uku. Haka Ubangiji Allah ya halice shi, zuciyan shi daidai uku. Zuciyan shi daidai nawa? Uku shi kadai. Ubangiji Allah subhanahu wataala na ba mu labari, ya ce litakulu minhu lahman, sai ce me qariya, shine wato nama mai laushi sabuwa kuma daddada. Sannan me kuma?
وتستخرجوا منه حلية.
Ubangiji Allah ce bayan wannan kuma ga abin da ni na muku, wa tastakhriju min hilya. Wato kaga na farko bayan ga naman da muke ci su shanu da wane ne, she kuma ya halicci mana sabon nama kuma cikin ruwa. Kai bayan Allah ya tabbata cewa ma naman da ke cikin ruwa lafiyan shi yafi wanda muke ci waje.
Na'am.
Shi sa seafood da kanshi duba, seafood ana kiran shi seafood, duba sadan shi daban ne.
Dole.
Kuma turawa, in turawa suka yi imani bayan bature, in bature ya yi imani, kuna ji, in bature ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ya je gobe kiyama Allah ya sa shi aljanna, ya tuce ka.
Ina. Dole.
Kan ayan ga na fahimci, ka duba 'yan Chinese da kuma 'yan Western world, Mafi yawa in ka je sayan nama ko kuma in ka je sayan kifi, ka je ka iske kifin nan na iwo cikin ruwa. Ka je ka iske restaurantin da suka san abin da suka yi sosai, ka je ka iske kifin na iwo cikin ruwa. Shi yasa da ka ce tilapia kake so, ko ka ce salmon kake so, ko ka ce tuna kake so, wurin nan za a kamo shi, wanga ka ce a bai yi ba, wan a bai, kana kallon shi yana tuma, wurin da a kama shi fafafa a yi a baka, litakulu minhu lahman tariya.
Allahu Akbar.
An ce kamar su salmon da su tunan nan mafi yawa in ka ci su suna da amfani.
Sise.
Amfanin su shine na farko yana rage heart disease. Mun gane ko? Salmon da tuna ciwon zuciya yana rage shi, sannan kuma yana rage ciwon blood pressure, sannan kuma yana daga cikin abin da yake naman da ke cikin teku in ka ci yana gyara maka kwakwalwanka.
Na'am. Shawul bayan.
Yana gyara maka kwakwalwanka. Sannan kuma yana daga cikin abin da yake yi seafood, irin su kifi da irin su octopus da su jatalalle da su wane ne nan, in kana yawan cin shi, shi ma yana gyara maka idonka, yana gyara maka mai eyesight ka. Sannan da abubuwa da yawa. Sannan yana daga cikin aikin da yake yi kuma, in kana yawan cin seafood yana bar stroke bai kama ka. Wanga duka shine abubuwan da maluman science suka yi nazari suka gane. Shi Allah ce sakhkhara lakumul bahra litakulu minhu lahman tariya. Yasa mafi yawa kaga mai ilimi in ya zurfafa sosai, in ya taba karanta musulunci, scientist kan ya gama shi kalmar shahada. Domin ayan ga ta sauko 1446 years ago, she kuma ga yanzu ilimi ya zo ya tabbatar da shi. Me ya saura? Me ya saura? Abin da ya saura kurin karɓan gaskiya. Karban gaskiya shine mai kai kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Wanga duka shine abubuwan da muka gani. An ce akwai omega 3 cikin wannan abubuwan nan, yana baka vitamins daban-daban. Naga abu. Sannan kuma yana daga cikin da Allah ce litakulu minhu lahman tariya, wannan naman nan in ka ci yana bar kashinka yayi ƙarfi sosai, yana gyara bones yayi ƙarfi sosai.
Na'am. Sise.
Kisa a kama kifi a ci shi sabo yana da amfani sosai. Sannan kuma irin wanda ba su yi kiban nan, ka san ana mutum yayi kiba har ya rasa kanshi. Shi yasa an kana cin wato shi ma kayan ruwa, naman ruwa, shi ma yana taimakon ka wurin lose weight.
Sise. Na'am.
Allah ya ce litakulu minhu lahman tariya. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Kasa Allah ya gagara.
Allahu Akbar.
To maluma su yi bayani nan, suka ce nan Allah ya ce lahman tariya, lahman tariya. Shin kifi nama ne? Nama daban, kifi daban, ko duka nama ne? Yanzu ka ce ka ci nama, kayan ka ce ka ci nama, a yi tunanin kifi ne. To kan haka wasu maluma suka ce kifi da nama da muka sani duk nama ne. Wani ya ce ta malam menene dalilin kawo wanga magana kifi nama ne ko ba nama ba ne? Dalili ko shine, a in misali ka je kasuwa, kamar akwai kasuwancin da ake ce mai barter system. Kun san barter system? Ba san barter system ba. Da ba sai ba ciniki da kuɗi. Da ba ciniki da me? Ba ciniki da kuɗi. Shi yasa in kuka gamu kasuwa, wani na riƙe da rogo, wani na riƙe da dundu. Kana riƙe da dundunka, wani na riƙe da rogo, wani na riƙe da gishiri, wani na riƙe da sikiri. Shi yasa in sikiri kake so, sai ka je wurin mai gishiri. In yana son gishiri, sai ya baka gishiri ka bashi sikiri. Shi ne ake ce barter system cikin economics. Kun gane wannan? To abu ne mutane sun shi ka gaji. To wani kuma na son dundu, wani na son bodiye, wani na son plantain. Shi yasa in ka gana mai dundu dundu dundu, shawa kuma na cewa ni ma bodiye bodiye, kana son dundu, kana son bodiye, to sha zo a exchange. Mun gane ko? Wani na kiwon shanu, wani na kiwon raguna. Mun gane. Shi yasa da shanu da rago da akuya, ko ba ko ai duka nama ne, ko ba ko? To maluma suka ce dalilin da yasa maluma suka dan yi wani suka dan wasa ƙwaƙwalwa nan shine, in dangin nama ne bai yiwa ka ba da wani nama kilo guda a baka wani nama kilo 2. In dai jinsu me jinsin su ne guda. Amma in jinsin su yayi me ya saba, bi ma'ana jinsin wan daban, jinsin wan daban, to an iya kai ka ba da kilo guda naka jinsin, wani jinsi daban ya baka mai kilo 2. Kun gano wannan karatu? To shi sa malama suka ce in kifi nama ne, bi ma'ana yana cikin dangin nama, in kifi na cikin dangin nama, to shi dai daga nan bai yiwa ka zo da kifi kilo guda a baka naman shanu kilo nawa? 2. Kilo nama kilo guda Kifi kuma me shi ma kilo guda, domin duka me nama ne. Amma in aka tabbatar nama daban kifi daban, to ai in aka tabbatar nama daban kifi daban, to Allah manzo Allah ce fabi'u me kaifa shi'tum. Amma in jinsi guda ne, to ba a ɗaukan kilo guda a karɓi kilo biyu. Kun gane? In jinsi guda ne, kilo guda kilo guda, kilo biyu kilo biyu. Amma in jinsin ya saba ma juna, she a duba wanda falalansa ke sama. Bari mu tabbata muku da wani. Kamar misali dola da CD guda ne. Yanzu she zai ce maka malam ina da 10, ina da $100. She kai ma ce ina da 100 CD. Yayi. Saboda me? Saboda jinsin kuɗin daban-daban ne. Dola daban, CD daban. Shi sa in ka ba da dola guda sha baka CD, in ka ba da dola guda sha ba, in ka ba da dola guda sha baka CD daidai daidai 16. Inda dola, inda CD ke kasa ke. Kama zai yi ka ba da dola guda baka CD guda? Me yasa? Saboda dola ya fi me? Ya fi CD. Shi yasa naman sha a duba wanda ya fi daraja, wanda in an ba da shi an ya ba da wanga dewa. Kun gane? To shi yasa Allah sa wanga malamin fiki suka kawo shi, shi yasa na kawo shi. In kun gane alhamdulillah, ba gane ko Allah ba mu lada.
Allahu Akbar.
Litakulu minhu, sai Allah ce me? Lahman tariya. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Kaga abin da ke da ban mamaki cikin ga karatu. Allah na muna wanga bayani ne, ya ce hatta ma cikin teku na baka kifin da zaka ci, kuma cikin kifin nan ga amfani kaza ga wato da ya ba mu gangan jiki, ya ba mu idon ga, ya ba mu gangan jiki, ya ba mu kuma naman da in mun ci ma zai ta preserve gangan jiki mu har mu kai gaban shi. Don Allah kun da ya cancanci ai magodiya ya kai wannan, ya kai Allah. Lita'kulu minhu lahman tariya, wato amfanin da ke ciki kenan. Malam Musa, wannan ne zallan amfani ko kuma akwai sabuwar amfani?
وتستخرجوا منه حلية.
Allah ce wa tastakhriju minhu hilya, sannan cikin wannan tekun nan tastakhriju minhu hilya, na hore muku tekun domin ku shiga cikin tekun nan, tastakhriju ku fitar a ciki hilya. Hilyan nan jam'in sa shine hillan wa hullan. Hil litastakhriju minhu hilya shine kayan ado. Cikin teku akwai kayan ado kamar me? Kamar al-lu'lu' wal marjan. Al-lu'lu' wal marjan ya ce bayan ka ci ka sha, sannan kuma ka fidda kayan ado. Bayan an fidda kayan cin, an fidda kayan shan, kuma a zo ka ci ka sha kuma ka sayar kai kuɗi. Kuma Allah baka ba Allah kowane tax. Akwai ne ke biyan Allah tax. Wa tastakhriju minhu hilya, wannan kayan adon nan me ake da shi?
تلبسونها.
Talbasuna, wannan kayan adon nan shi kuke sa ku yi kyau, irin su al-lu'lu'u wal marjan. Sai maluma suka ce Allah ya yi damirin ne ce talbasunaha, damirin she mai da shi mai muzakkar. To amma maluma suka ce an yi wannan bayanin ne don mu duka mu gane cewa al-lu'lu'u wal marjan nan mata na iya sawa, maza kuma na iya sawa. Wasu maluma suka ce a Ubangiji Allah ya ce talbasunaha ya yi amfani da maza, amma mata ke sawa, saboda in mata suka yi ado, saboda wa suke ado?
Na'am. Tabbas. Allahu Akbar.
Kisa in dai za su yi ado saboda mu, shi talbasunaha za a sa a gwada muku.
Ena.
Kisa mace an yi ta ne ta yi ado,
Dole. Insha Allah.
ta yi ado. Tun da Allah ce na hore teku, na zuba al-lu'lu'u wal marjan, ku fitar ku yi ado da shi. Kuma muka gane wannan kayan adon nan kayan mata ne, ashe alali ne na mace ta yi ado. Ba son na mace, bai yiwa na mace ga ta nan wani basa-basa. Ya kamata ki kyau ki ado, amma ta wani lokaci ina za ki yi adon Allah ya nuna.
Na'am. Hakan.
Ke saduwa ya kamata mace ta samu kaya mai kyau, ta iya ta sa, ta samu hariri, ta sa hariri haramun ne kan maza, amma halali ne kan me mata. Zinariya ya kamata mace ta sa zinariya, ta sa na hannu, ta sa barankaci. Bayan ta sa barankaci, ta sa abin kunni, ta sa zinariya, ta zuba shi wuyanta.
Dole.
Amma ta nuna ma mazan da Ubangiji Allah ya halatta ta nuna musu. Su ne wa? Babanta, mijinta, kaninta, yayanta. Shi sa mace ta yi ado halali ne, ta fidda shi waje tsinanna ne. In ji manzo Allah ce duk na macen da ta yi ado, bayan da ta yi ado ta kare, Ta mammase jikinta, ta fito tana nuna da mutane, ku ce ma manzala ce ku gaya mata ni na ce fal'anuhunna, ku tsine musu, fa innahunna mal'unat, domin ko ba ku tsine su ba tsinannu ne.
Allahu Akbar.
Shi yasa an fi son mace ta yi ado, ta tashi da safe, talbasunaha, an ce su yi adon su gwada muna. Shi yasa abin da ake so ne in na mace ta tashi da safe, sai ta buɗe wardrobe ta, ka gane ko, akwai lace, akwai su garment, akwai su super, akwai su kaya daban-daban daban, sai ta goge su. In ta goge su ta kare, ta sa brazier nan, in ta sa brazier nan, ta sa pantin nan duka, ta yi wanka ta yi kyau. Bayan ta yi kyau ta kare, bayan ta yi wanka ta yi kyau ta kare, ta sassa wanduna masu kyau, ta sa brazier kuma mai kyau, sannan sai ta ɗauko rigan nan, ko ba ka ba, ta sa shi barankaci. In an ce barankaci shine zinariyan kafan nan, ta cika shi, ta cika na hannu, ta cika na kuma zabban nan, sannan ta cika nauyin nan, ta sa kayan nan, ta gyaggyara ido, ta yi makeup mai kyau.
Allahu Akbar.
She tana kai kawo lafiya, na yi ne don kai mijina. Ba yi a fita da shi, ana yi a zauna gida da shi ne. Shi sa fita waje da shi kauyanci ne.
Allahu Akbar. Allah saka da alheri.
Shi sa kan ka tashi kwana tana zuwa tana komowa.
Dole. Allah.
Ta je ta komo. Je ta taka, ta je ta komo, ta yi rangwada, ta shiga ta komo.
Dole.
In akwai in yayi ma ta motsa jiki kuma.
Dole.
Duka kana zaune kana haka. Allah ce tastakhrijuna minhu hilyatan talbasunaha. Wato in kika yi ado ma kika tashi da sai yasa ke son kowa ya auri wanda yake so.
Tabbas.
Kowa ya auri wanda yake me? Yake so. Saboda in kana son mutum, kana son kai abu mai kyau ya gani. San ka duba mata da yawa ba suna son mazan su ba ne. Ta fi son da kaga tana ado ba saboda kai ba ne, za ta suna, za ta aure, za ta aiki. Amma kai sai ta ɗauki wani tsohon riga. In ba kai sa'a ba ma ajiya ta aike ninka. Shi da ta taya maka yawo da shi cikin gida. Amma da kai da kanka ta fara ado sai ajiya na zaki don kasan ba naka ba ne.
Allahu Akbar.
Kai da kanka in ta fara ado sai kana ta mata ya akwai tafiya ne. In ka gama kana ta manta akwai tafiya, to kai last last kenan baka ma sani ba. Akwai wanda sun rena su samsam, ba ta ma ga mai komai, sai ta wuce ta fita.
Allah ya gyara.
Kisa mu ba muna inkarin ado ba, ado sunna ne. Ya kamata ma mace kowane rana inda ya yi shawara ki goge kaya guda uku, na da safe zuwa 12, na 12 zuwa ƙarfe 6, sannan na 6 har cikin dare.
Allahu Akbar. Allah karɓa.
Kaga na da safe ne shi daban ne. Kaga tun an sa irin su manya-manyan nan, irin su manya-manyan lesi, manya-manyan zanuwan nan. Kun gane ko? Da rana sha a sauke shi kadan. Sha sa irin wanda ke mammasu jikin nan, wanda ke bar mamma ya yi tudu. She a yi shi. She wannan kuma ana so ana kuma duka fa ana nan ana maka dabara fa. Sannan da dare ya yi sha je fam. Ta sa a sa ƙaramin wando, sannan a sa brazier nan, sha sa zinariya. Bayan an yi wannan kuma a yi makeup mai kyau, a sa jan baki blue da red. Sannan tana taka tana zuwa tana kuma da kiwon nan mala'iku na zana miki lada. Mala'iku na zana miki lada.
Allah karɓa.
Amma da kin yi kin fita waje kina haka, she manzala ce da an ganki a ce miki ya ke tsinanna.
Dole.
Manzala ce fal'anuhunna, ku tsine musu kuka gansu waje.
Insha Allah.
Lafiya ce fa innahunna mal'una, don tsinannu ne. Akwai inda ce ma ayyuma imra'atin ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zaniya. Manzala ce duk wanda ta sa ta yi ado ta saka turare ta fita waje don ta jiyar da kanshi, manzala ce ku ce ni na ce mazinaciya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya kara ma lafiya.
In ji Abdullahi ibn Abbas ya ce da Allah ya ce ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. Ai yanzu haka da muke cewa su yi ado ku ji daɗin nan, An ce kai ma kai ado ta ji daɗi. Abdullahi bin Abbas ya ce kan wanga nake ga nake ta in mace ta yi ado shi ma yi mata ado. Sai ya kamata kai ma namiji kai kyau, in matanka ta gani jikinta na vibrating. Amma kaga wani namiji shi matan shi na kyau amma shi mai Dauda. Boxers shi ya yi kwana 3. Ya je magazin ya komo da wani tsohon riga ya yi wari. Wani ma wallahi in kai ban son fari balantana wani ya ce da shi nike. Wani ma ya rasa yadda kake jin santin jikin shi ne shi ka ce wai Allah ya matan shi ke yi. Dan kai ya wuce kenan ka kasa. To na ga wanda yake
Allahu Akbar.
in dai kai ana iya wani ya kabbara Allahu akbar kusa da kai cikin baka iyawa. Kumar wari bai, wallahi wari bai kyau. Khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Kumar wari bai da kyau, ku ta kyau. In riganka guda ne, wanki ka kyara shi ka tasa shi da kyau. In za ka yi wanka kan ka shiga kusfa ka yi wanka, ka doki lemun yami ka shafa ma amatanka, ka shafa ka zauna ka dan. Sannan ka shiga ka zuba ruwa, in ka kare in baka da kuɗin shiyo zuba fauda. Baka wari. Amma mutum ya shiga ya fito da ya wuce no. Kaga samari da yawa, kaga mutum wallahi mutum na ya sa riga, ya sa shadda, ya sa hula, amma yana wari. Dewan ku kuna wari. A dewan mu muna wari.
Allah karɓa.
Isa kai ne da kai aka kai haka. In kaga ba komi, to in kafta ma ba komi. Kuma yana da ban abin da ke da ban tsoro ne, kana wari amma baya gaya maka. Yana da ban kunya. Musamman kuma bakinka na wari. Da yawa wani kaka yana cewa wani baki shi na wari, kai kuma bakinka na wari. Domin warin baki wani zai gaya maka. To ya za ka yi bayan ka doki lemon nan ka shashafa ka kare, sai ka shiga kuma ka samu gawayi. Mun gane ko? Ka goge shi. Sannan ka doki bodiyar ka sa ciki ka goge a koren. Shi fari kas. Mun gane, in ba ka yi, in bai yi ma ka sa mai lemun yami kaɗan. Mun gane, in ka gama da shi ka doko baking powder nan shi ma ka sa kaɗan. Shi ka gama shi ka sa ka wanke a kori. Ina komo kasa kasa ne don ya ce ni ban da kuɗin Pepsodent ni a gawayi. Baki yayi kyau, ya sunan shi kuma hamata yayi me? Yayi kyau. In ka kare kuma an goge riga. Shi ka doki ka sa ta yi kyau, ka yi kyau.
Dole.
Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Me kai wannan? Kowa na son abu mai kyau. Amma shi ma kaga yana shiri zai fita ne. Ita man tana shiri ne za ta fita ne. Shi Allah ce litastakhriju minhu hilyatan talbasunaha. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Menene hikiman wanga? Hatta rigan da damu sa, kayan da matan mu da su bayan kayan da mu da mu sa, Allah ya nuna lakum fiha dif'un ko? Kayan da damu sa ya gwada muna inda damu samu. Sannan wanda matan mu da su sa su muna ado kuma ya muna wannan kuma. Allah me kuke so kuma? Na'am, sai kuma ce me?
وترى الفلك مواخر فيه.
Ikon Allah. Sai Ubangiji Allah ce wataral fulka mawakhira fi mawakhir ay jariyat. Wataral fulka, Ubangiji Allah ce wataral fulka, al fulk nan ga malama suka ce muzakkarun wa muannasun wa mufradun wa jam'un. Shi in ka zo muzakkar fulku ne, in ka zo muannas fulku ne, in ka zo mufrad fulku ne, sannan kuma in ka zo me kuma jam'i ko shi ma me fulka. Wataral fulka, shi sa larabci ya gagara. Mene Allah ce taral fulka, shi ce me mawakhira. Za ku ga kuma wato in an ce alfulkun na jirgin ruwa bi ma'ana safina, jami'insa shine me sufun. Wa taral fulka, za ka ga jirgin ruwa. Wannan jirgin ruwan nan kuma hikiman yin jirgin ruwa Allah ya yi shi. Shi Allah ce mawakhira shine al-makhru ay tamkharu safinatu, ko kuma tamkhara safinatu tamkhuru makhran wa mukhuran idza shaqqat al-bahr. Yace wa tara al-fulka fihi mawakhir, zaka ga jirgin ruwa yana cikin teku, mawakhir yana sagawa, yana shiga, yana ketawa. Domin shi jirgin ruwa ba tafiya yake ba, Yana keta teku ne, shi sa ina shiga yana tafiyan nan, in an sa mai wannan ya sunan shi kayan da ake sa mai su tapolin da wane ne nan, da an sa ana iya wani ma ana zuba mai wuta, kun gane na sheka ga yana shekawa da gudu. In ana son ya gudu sosai, shi a buɗe lema leman shi nan, da an buɗe shi iskan shi a juya, shi kaftin ya sani, shi bar a buɗe wannan lema lema kafadan shi, da an buɗe shi ya duba ga inda iskan yake, shi a shiga. Malam in ya fara gudu ko file bai kama shi, yana gudu. To gudun nan shi kaga yana saga tekun nan, ba gani ba? Kun ya ku Google ku ga yanda ship ke sail in a ship ke sail on the sea. Shi bai sail in the sea, he sails on the sea. Kaga yana sailing, yana takawa, kana ji pop, yana haka, yana haka, shi ce mawakhira, yana sagawa, yana saga. Na za shi min baladin ila baladin akhar. Allah ya ce wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun wa in nasha نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. سجري إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
Allahu Akbar.
وآية للناس جميعا wanda yake za ta nuna cewa ni ne Allah, anna amalna zurriyatahum fil fulkil mashhun. Yace in ba don ni Ubangiji Allah subhanahu wataala na khali nasa ba annabi Nuhu na gwada mai yadda zai sassake jirgin ruwa, na doki zuri'anku na saka abada dukan ku ba ku. Domin lokacin da annabi Nuhu ya doki al'umma ya saka cikin ruwan nan, duniya halitta kenan ya kare, ba kowa kuma duniya. Allah ce hamalna zurriyatahum, dukkan gadayan Afirka da Turawa da yan China da yan Asia, kowa cikin shifin nan akwai baki, akwai fari, akwai balarabe, akwai wane ne, duka suna ciki. Allah ce hamalna zurriyatahum, ya ce fil fulki, a cikin jirgin ruwa mash'un, make da kaya, ga wurin zaman mutane, ga wurin sa kaya. Hamalna zurriyatahum fil fulki al-mashhun. Insha Allah ce wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun. Sannan na halicci musu kuma sabon jirgin ruwa irin shi. Bi ma'ana da na yi da annabi Nuhun nan ban bar ya saya wurin ba, she na kuma kawo sabon jirgin ruwa irin shi. Kuna wanga yayi nashi, wan yayi nashi, wan yayi nashi. Na ce ma teku in kuka shigo ku fita lafiya. Insha Allah ce amma barin ga muku, wa in nasha, inda mun ga dama, nughriquhum, da kun haushen nusar da ku, fala sarikha lahum la ahad yunqidhukum. Ba wanda inda nusar da ku, ba wanda ya isa wallahi ya ƙwace ku hannun ni Allah. Wa in nasha nughriquhum fala sarikha lahum. Ya Allah mun tuba. Shi yasa zaka ga jirgin ruwa yana kan teku yana tafiya maƙi da mutane kuma maƙi kuma da kaya. Ana iya a yi shi hawa daidai shida. Bayan an yi shi hawa daidai shida nan, amma ka kaya, amma ka kaya duba, ana ya buɗe wani wuri kaya, ana loading kaya, a buɗe wani hanya kuma mutane na shiga. Allah ce hamalna, ni nike ɗaukan ku ciki. Za ku nan za ku fita kuma daga min baladin ila baladin me? Ila baladin akhar. Za ku fita wannan kuna tafiya. Bayan da an shiga cikin tekun nan, shiga ga tekun na fara tafiya, yana fara tafiya. Shi yasa Ubangiji Allah ke mana bayani, ya ce baka buɗe hankalinka, baka tunani ka gani bayan tekun nan, bayan wannan jirgin wannan na kan wannan jirgin wannan ya shuqqul ma, yana sagawa, yana tafiya, yana kusawa min baladin ila baladin wa min qatrin ila akhar. Zai fita gari zuwa gari, kasa zuwa kasa, ya fita China ya zo America, ya fita America ya zo Ghana, ya fita ya je Russia. Ga petro, ga timba, ga wane ne sun cika tab, ba nauyin siyan wasa ba, amma kuma yana tafiya. Ga motoci, an ya cika mashi motoci daidai 2000. Da ya hau kan tekun na shaka ga ya saya kuma. Da an kunna mai injin, an sa mai hatta man da da sa ma ya sunan shi, man da da sa ma jirgin ruwan yayi tafiyan nan, Allah kuma ya bar ana tono man a sa ma jirgin ruwan ko ya tafi. Man da da sa ma jirgin ruwan yayi tafiya, shan da Allah ya kawo ilimi sunan shi petro a zuba, ai shi ma petro yake sha, ko ne ba petro yake sha? Oh, diesel kawai. A ku tambaya, bai shan petro. Oh, to shi ma mai ne, ai diesel shi ma debo ake yi, shi ma na Allah ne, diesel shi ma nawa ne? Na Allah ne.
Da zuba mai diesel, amma ka mai ga wurin sa dieselin nan. Bayan an sa dieselin nan kuma ga inda mutane za su hau. Sannan a maka kaya, a maka kaya, sannan container a cika kaya cikin container, a cika kaya cikin container, a cika mota biyu, mota uku, mota kaza. Bayan an kare a yi fili shi a zuwa maka su su hau, kuma ku hau, shi a kunna a hau, ana tafiya, yana tafiya, yana tafiya. Allah ya ce wa taral fulka mawakhira. Zai fita America ya zo Ghana da mai da kayan ya zo muku da motoci, motan da wato jirgin ruwa na Allah ne, mota kuma gashi na Allah ya hore maka, ka dora ciki ka kai, kana hawa, kana zuwa, kana komowa. Allah ce ni ne wanga, ban kuma ce ku bani kokobo ba, ku ku kawo, ku kai a kawo muku, mu kai petro, mu ma kawo mana takalma. Ni ban taba ganin wannan ba. Mu kai takalmi a kawo mana me? Mu kai petro a kawo mana takalmi. Yasa presidentin Burkina Faso, ina jin Allah ya taimake shi ko yana gyara kasa, yana gine-gine, in an kare free za shiga ba biya ko kobo. Suku kuma tun daga nursery har university duka free.
Allahu Akbar.
Free. Lafiya kuɗin kasa ne. Yana da ban mamaki muna biyan tax ko kuma za mu je mu yi amfani ko kuma mu biya. Wato sarkin Burkina da ya bar muka gane kama ashe anya ba mu komi free. Ko ne sai sa suke fama su yi mai su kashe shi. Duma ba turawa kuɗin ba su son shi ba, makwabtan ma ba su son shi, suna so ya mutu. Domin muna gani yanzu haka yana gina gidaje, in ka gani kaman in ka gani ka ce wato cikin New York wani unguwa ne. Da an kare da an kira sunanka dan Bahaushe fab shi ka shiga, Sani shi ka shiga, ba ko kobo, free.
Allahu Akbar.
Wa tara al-fulka mawakhira fihi, ya ce zaka ga jiragen ruwa. Malama suka ce mawakhira fihi bi ma'ana jariyat. Wasu malama suka ce mawakhira fihi wani na zuwa wani na dawowa. Domin suna kan ruwan nan, wanga za shi China, wanga zai zo America, wanga za shi Nigeria, wanga za shi Ghana, shine mawakhira fihi. Mun gane ko? Shi Allah ce walitabtagu
ولتبتغوا من فضله.
nan ga ayan ga ni'imomi daidai fudu ne. Yace walitabtagu min fadli, sa'an nan don kuma ku nemi falalan Allah cikin me? Cikin kai kawo, domin Larabawa masu kasuwanci ne. Shi yasa ba su iya hawan wani abu su je wani gari she me? She jirgin ruwa. Yace walitabtagu min fadli. Kun je kuna gama ni da Lata da Uzza, zan tambaye ku abin da na yi ga Lata da Uzza na ciki, Manata na ciki.
Sam. Bas.
Kuna gama ni da allolinku, kuna gama ni da manyanku, kuna ce ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Duk abin da na yi ga Larabawa, sannan kun ga Larabawa ba wanda ke kasuwanci kai Balarabe. Shi yasa kaka ga Balarabe mai kuɗi ne, in ya shigo cikin ku kun ga kurga talakawa shi mai kuɗi. Kasuwanci Balarabe wasa da kasuwanci, ko zuku ne yayi kasuwanci. Shi yasa Allah ke magana da su wali tabtagu min fadl, ai bi ma'ana tijarat, litijara, ana zuwa ana komowa. Shi yasa zaka ga an fita Maka za a je kasan Sham, da kasan Sham a je Sin, a je Hind, a je ana zuwa ana komowa. Shi Allah ce wa taral fulka mawakhira fihi, zaka gani al fulka bi ma'ana jirgin ruwa. Shi yasa fulkun nan ai bi ma'ana jinsin jirgin ruwan kenan, ba ana nufin guda ba ne, sufun kenan, jiragen ruwa. Mawakhira fihi jariyat, wannan yayi gaba, wannan yayi baya. Allah ce wallahi in ba don ni ba da kowane jirgin ruwa da ya haufa nusewa zai. Za ku sha wani mamaki cikin wanga ayan ga da Allah ya ce hamalna zurriyatan fil fulk, ya ce mash'un mash'un. In kaga an ce shahan, an cika ma abu kenan. Shi sa Balarabe shi kaga in ka tambaye shi me yake da phone, shi ya ce ina shahana shi, I'm charging my phone, shine shahan. Shi sa charging na ana ce mai shahan. To Allah ya ce mash'un, na sha an shahana shi bi mana an cika kaya, an cika kaya, an cika kaya. Sai ya hau teku. In ya hau tekun nan da Allah yana nusewa. Ai ya kamata a ce nauyin nan ya iya taba shi ko? Amma yana nusewa. Akwai wani ƙarfe da aka yi kasa yake kama shi, akwai wanda suke kasa suna kama shi kai nuse. To yanzu ku ji mamaki fa, ku kabbara mallan sannan fari. Yanzu in aka cika jirgin ruwa da kaya da mutane, kai akwai jirgin ruwan da file ma na sauka kai. Yasa mu kaddara ga file, ga motoci, ga kayan abinci, sannan kuma ga me, ga mutane. She hau ruwan da ya hau, she kace a Tunda mai nauyin ga ya hau, bar ni ma zo hau. She kai ma ka doki takalmin ka she ka hau. Ka nuse ko ba ka nuse? Ai ya kamata ka tambaye ruwa ya ke ga wanda ya fi ni nauyi. Ta wurin kake ganewa ashe tabbatuwa kan ruwan nan Allah ne. Duba, kaga jirgin ruwan nan ya saya kai, amma ka ɗauki dusi guda da ka jefa ya fada, ya luse, ya lube. Shi sa Allah ce wa taral fulka mawakhira fihi. Yace maganar da nake gaba da kowa nake ba, ina yi da masu hankali ne. Ina yi da me? Da masu hankali ne. Yayi ne listihdar, ya kawo hankula ga mamaki. Shi sa da ya ce wa taral fulka mawakhira fi, malama suka ce hal ne islil istijab, yayi ne don ku yi mamakin al'amarin. Yana da ban mamaki ko bai da mamaki? Na ce ku duba ku gani. Na'am. Wani tabtahu min fadli. Na'am.
ولعلكم تشكرون.
Wani tabtahu min fadli, al-ibtigha shine talabul li shay' ragbatin wa mahabba. Shine za ku je kuna neman falalan Allah. Allah ce na yi wanga duka don menene?
ولعلكم تشكرون.
Allah ce na bayyana wanga duka baki ɗaya ne, na bayyana yanda na yi hore teku da yanda za ku samu abincin ci ciki, sannan da yanda za ku fidda kayan ado ciki, sannan ku maka kaya ku je ku komo. Na bayyana muku ne don ku yi tunani ku gode mani Allah ni kadai. Ya godiyan yake? Ku ce banda Allah ba wanda ya kama da Allah. Ku ce la ilaha illallah dukka kenan, wala'allakum tashkurun. Don ba wanda zai bani wani, wa zai biya Allah? Kai ka biya Allah. Nan ga da an ba mu wuta ba muna biyan wata light bill ba. Eh, an ba mu ruwa ba muna biyan wata bill ba. Ta wace biyan Allah light bill in rana ya fito? Ba ka iya ka biya Allah. Sai muka ce Allah ya za ya ce ku ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kawai ya kare. Wa taral fulka mawakhira fi wa la'allakum tashkurun. Shi sa ya ce wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, ay la in shakartum ala ma sana'tuhu lakum, la in shakartum ala an-ni'am alladhi wahabtuha lakum la azidannakum. Allah ya ce kun ga wanga duka in kun gode na muku wani abin da ba ku taɓa tunani shi ba. Wa la'allakum tashkurun. Allahu akbar. Ja mu je Taqiyuddin.
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم.
Na'am.
وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
Ikon Allah.
وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
Wa bin Allahu akbar. Kaji kuma abin da Allah ya muna kuma sabon nema, ya fita cikin teku ya kuma fito waje. Sai ya ce me?
وألقى في الأرض رواسي.
Rawasi bi ma'ana shi rawasi jam'i ne na ras min ar-raswu bi ma'ana thabat wa tamakkun fil ard. Wa alqa fil ardi rawasi, maluma suka ce sifatin li mawsufin mahzuf taqdiruhu jibalan rawasi. Wa alqa fil ard, Allah ce da na halicci kasa na kare, ku ji wani ni'man da na muku. Da Ubangiji Allah ya halicci kasa, doron kasa na fa, in ba don Allah ya yi wani ba da zama kai da tafiya kai da rayuwa kai bai yi. Domin kasa na mai yana tangal tangal. Kun san tangal? Kamar bare ka san tangal tangal? Bari in ga muku tangal tangal. Kamar yanzu aka adore wani babban igiya tun daga nan har zuwa kofan ga, shi ake kai tafiya kai. Eh? To mu samu ma dan China zai tafiya kai, kaga ya ta yana wani haka, shi yana haka ko yana haka, shi yake ce ma tangal tangal ko kuma tangal tangal. In kuna son ku gane tangal tangal, shine lokacin da girgizan kasa ya zo. Ban taba experience girgizan kasa ba, amma wanda suka experience sun gaya maka duba da an yi girgizan kasa ba abin da ke iya saya kan kasa. Shi Allah ce to da aka halicci kasa haka take. Shi Allah ya akwai kai Wahab ibn Munabbih ya ce mala'iku lokacin da Allah ya halicci kasa tana haka tana haka tana haka, shi mala'iku suka ce wanga ba ya zauna ciki, ya zauna. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alqa fil ardi rawasi. Shi Ubangiji Allah ya ce duwatsu na suka fito, ya aka yi su kowa bai sani ba. Allah ya kakkafa su ya ce Mountain Everest jena, kai ma wannan jena, pop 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 pop.
Shi kasa ta yi kap kamar an kafa kusa ne wuri ya saya.
Allahu Akbar.
Allah ce wa alqa fil ardi rawasi. In an ce rawasi na aljibal kenan. Shi maluma suka ce sifatun ko e sifa ne li mawsuf kuma me mahzuf. Wa alqa fil ardi shi ce me jibalan rawasi, manya manyan duwatsu kuma tabbatattu an kafa kap. Shi sa kun ga yanda muke yin ga in ba dan duwatsun nan ba wallahi da kai guntu. Allah ce ni na yi wannan. Wa alqa fil ardi rawasi. Shi ce me?
أن تميد بكم.
An tamida bikum. Ma da yamidu maidan, ma da yamidu maidan ay likai la tamida bikum, shi ne likai la tamila bikum. Na doki duwatsun nan da kafa doron kasa don ka ta yi tangal tangal da ku, ta karkace da ku. Shi sa da kuka ga kun gina gida kuna tafiya kuna kai ka wannan duwatsu na ne ba ku ciki. Hatta mala'ikun na duwatsu ne suke wasani ba. Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Shi ce me? Wa anhara. Sannan na muku kuma koramu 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 koramu, ruwan daɗi. Na fasa wannan, na fasa wani can, na fasa, na fasa. Sannan kuma da na yi su, na yi su, na kakkebe su, domin inda Allah zai bar koramu ya mamaye duniya kai ka zauna. Inda Allah bai duwatsu ya mamaye duniya kai ka zauna. Shebar akwai korama nan, akwai korama nan, akwai korama nan ga don mu sha mu ji daɗi. Domin gangan jikin ga yana neman ruwa. Shi Allah ya yi ruwan da kuma gangan jikin da ya sha, da abincin da zai ci, da naman da zai ci, sannan kuma da kayan daɗi kuma da zai ne zai more da shi. Duka Allah ce ni dai. Na'am.
وسبلا.
Yace da na yi haka nan kuma ban bar duwatsun sun mamaye duniya ba, shi na yi hanyoyi. Nayi hanya Makka zuwa Yaman, na muku hanya. Nayi hanya Makka zuwa Yaman, Yaman zuwa Sham, na yi Masar zuwa kaza, Accra zuwa Nigeria zuwa Ghana, ga Accra zuwa Kumashi, cikin Kumashin kuma sai na yi hanya Asawase zuwa Ababu, Ababu zuwa Akwatiya. Kuna ji hanyoyin ga ku ne. Allah ce hanyar ga duka ni na yi.
Allahu Akbar.
Ka ci ka sha, ka sa riga, matarka ta maka ado, hanya kuma da ka unguwa maka hanya. Wasu wula hanyar duka ni na yi. Sai ce me?
لعلكم تهتدون.
Saboda ku nasa ku san inda kuka dusa. Yayi nan ya ce na yi wannan hanya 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 hanya. Wani ya ce to hanyoyin nan ai ya kamata in ai hanya a san na za ka sha. Allah ce me? Wa alamat. Nayi hanya kuma da alamomi. In ka bi nan, ka bi nan Accra, in ka bi nan Najeriya, in ka bi nan Sokoto, in ka bi nan Kano, in kai kaza. Yace ni ne wannan alamomin duka baki ɗaya. Don ku san in ka ɗauki nan Abuja, in ka ɗauki nan Kaduna, sannan hanyoyin nan ban rufe su da duwatsu ba, shi na bar dusin gaya masa, dusin gaya masa, shi na hanya, shi na korama nan, na korama nan, na kuma kawo hanya. Saboda dusin nan ka iya ka ce in ka bi, in ka kai Kilimanjaro, ko kuma in ka kai Mountain Cameroon, ka kai Cameroon kenan. In ka kai Mountain Everest, ka kai Nepal kenan. In ka kai Mountain Afadjato, kana cikin Ghana. In ka kai teku kaza, kana cikin kaza. In ka kai kaza, kana wuri kaza. In ka kai Atlantic Ocean, kana kaza. Yace wa alamat, ne kuma muku alamomi na hanyoyi. Shi Allah ce in kuma dare yayi kuma me? Shi na jefa kuma taurari kuma kuna doka ku gane tauraruwan ga in na bi shi China, in na bi wanga America, in na bi wan Nigeria, in na bi wan Salga, in na bi wan Kumashi.
وبالنجم هم
Wa bin najmi hum yahtadun.
هم يهتدون.
Shi ce me?
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
Sai ya wurin Malam Musa ja mu je.
أفمن يخلق.
Sai ya ce to yanzu zan muku tambaya.
Na'am.
Yanzu zan muku tambaya. Allah tambaya mu.
أفمن يخلق
Yanzu shin wanda ke halitta yayi wanga duka baki ɗaya
كمن لا يخلق؟
ya yi daidai da wanda bai taba halitta ba? Yace afala, afala, shi alifin nan inkariyun wa tawbih.
Sise.
Zan muku tambaya kuma ba yana neman jawabi ba ne.
Na'am.
Yanzu wanda ya halicci sama da kasa, ya halicci mutum min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin, wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turi'una wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqi al-anfus inna rabbakum la ra'ufur rahim wal khayla wal bighala wal amira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun wa 'ala Allahi qasdu sabili wa minha ja'ir walau sha'a lahadakum ajma'in. Shayta huwa alladhi anzala minas sama'i ma'a lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimun. Shayta yunbitu lakum bihi az-zar'a waz-zaytuna wan-nakhila wal-a'naba wa min kulli ath-thamarat inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Wa sakhkhara lakum الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. سيتمع وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. Duka ni na yi shi ce zan muku tambaya, ya ku ya kai Abu Jahal, ya kai Umayya, ya kai Uqba, ya kai Walid, manya manya, zan tambaye ku, afaman yakhluqu, wanda yayi halittar da duka da ku, kaman ya yakhluqu, yayi daidai da Lata da Uzza da wasu ba komai ba?
Allahu Akbar.
Yanzu tambayin da Allah zai shi ne, yanzu wanda ya wanga duka, Allah da ya wanga duka, ya yi daidai da limamin da wai ya nuna Allah saboda nuna Allah kurin ya zama Allah? Ya yi daidai da wani limamin Ghana? Duba abin da Allah ya yi gafawo, shi ka ce wai eh, in wani ya nuna shi ya zama shi. A lalle an siya. To yanzu Allah ke tambaya, hajiya kin ce malaminki, babanki, kakanki ne shi ma wallahi tunda ana yana nuna Allah, in an gan shi ya zama Allah, sufawa sun fari, sufa suwaye? To Allah zai tambaye ke da sufawan duka, afaman yakhluqu kaman la yakhluq, wanda ke halitta ya yi daidai da wanda bai taba halitta ba? Hanci shi ma Allah ya mai hanci kawai, kunnin shi kai gaba da yan shi. Allah ce ni da na yi ka na yi daidai da kai da na yi ka. Kun san an tuci Allah ko? Lafiya kurun wai don ya zama liman, lafiya kurun wai don yana gwada Allah. To shi sa me? Shi sa ya iya in an gan shi a ga Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun san ba fanci tauhidi ba ko? To ba wanda suka yi wanga barnan shi sufawa. Shugabansu kuma shine Sheikh Ahmad Tijani. Ya faɗi a cikin akwai magana da ya fito, ka ji magana da Sheikh Ahmad Tijani yayi, mai tarikatu Tijaniya, wanda ke wa'ansu 'yan Ghana suna wannan akida. Ka ji abin da Sheikh Ahmad Tijani ya ce a cikin Ad-Durratul Kharida shafi na 1, Ad-Durratul Kharida shi ke ga ko na mala na sharh Yaqutatul Farida. Cikin Ad-Durratul Kharida ku ji abin da Sheikh Tijani ya ce nahani sallallahu alaihi wasallam an at-tawajjuh bil asma'illahi al-husna wa amarani sallallahu alaihi wasallam bit tawajjuh bi salati al-fatih lima uglika. Inji Sheikh Ahmad Tijani a cikin Durratul Kharida ya ce ina kiran Allah subhanahu wataala, ku ji abin da ya faɗi. Wai manzon Allah ya ce mai, ya gaya mai, ya hana shi wani abu. Me ya hana ka? Yace nahani sallallahu alaihi wasallam an at-tawajjuh bil asma'i, bil asma bi mana al asma al husna kenan. Yace ina da Allah ke cewa walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Allah na da sunaye masu kyau, in za ku kiraye shi ku kiraye shi da shi. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghaffar, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya man lam yalid wa lam yulad. Kun san da shi muke kira Allah ko? She wai manzo Allah ya zo ya ce Shehu Tijani, kaka kara kiran Allah da asma'ullahi husna, bar shi. In kana neman ka kira Allah kaka kara yus asma'ullahi husna. She ce da manzo Allah me zai? Yace amarani bi tawajjuhi bi salatil fati. Yace daga yau aji asma'ullahi husna kai amfani da salatil fati. Inji Sheikh Ahmad Tijani.
Mai tarikan Tijaniya wanda aka ce ba 'yan bid'a ba ne. To ba damuwa. To ya aka yi? Yana daga cikin aqidan Tijaniya. Ka ji baitin da suka yi. Suka ce la tazkuranna asma'a dhil jalali li ghardin yaqudu lil wabali fa hasbuna dhikru salati al-fatihi fiha salamatu li kulli sabi'in fiha al-amanu li jami'in nasi abshir wa Bashir duna maltibasi. Cikin Durratul Kharida kuji ya ce la tazkuranna asma'a dhil jalali, in zaka kirayi Allah kaka yi amfani da sunayen Allah, kaka ta cewa ya Allah, ya Rahman, ya Wadud, ya Ghaffar, saboda in kai wannan bala'i zai jawo maka. Kira sunan Allah da Allah, Allah bala'i zai kawo maka. Shi yasa fa hasbuna zikru salatil fatih. Shi yasa kaka kira sunan Allah, yi amfani da salatul fatih. Yace abshir wa Bashir, kai bushara da wannan. Wanga cikin Ad-Durratul Kharida, littafin ya sharhi na Yakuta al-Farida. Wanga aqidan Tijaniya ke. Asma'ullahi al-husna da Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna. In ji Sheikh Ahmad Tijani ya ce Allah ya hana shi, manzo Allah ya hana shi wannan. Ya ce kaka kara amfani da asma'ullahi al-husna. Allah ya ce ina da suna ku yi amfani da shi wurin kirana, amma wai manzo Allah ya zo ya ce mai shi ya bari abin da Allah ya sa shi nan ya bari. To in na bari, don in ka buge wani abu ya kamata ka kawo wani abu. To in na bar asma'ullahi al-husna da me zai amfani? Ce kai amfani da salatul fati, saboda kira sunan Allah bala'i zai kawo maka. Wanga aqidan Tijaniya kenan a cikin littafin su na Yaqutatul Farida. Ga sunan nan ga kuma Jawahirul Ma'ani sunan yana ciki. Ba ni na faɗi, zan tambaye ku bayan Allah, wane ne in an shiga cikin musiba yake fidda mutane? Amman yujibul mudarra idza da'a wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa'a al-ard أإله مع الله قليلا ما تذكرون. Shin akwai wanda ke fidda mutum ya shiga bala'i ko musiba ko ya shiga cikin kunci? Wa ke ansa wannan kiran ka shiga cikin kunci? Wane ne kai ansa shi? Wane ne in ka kira shi yake ansa maka kiran kai fidda kai cikin kunci? Allah ke ni ke wannan. Amma cikin Yakutatul Farida abiyatin da ya zo ciki suka ce kiran sunan Allah na jawo bala'i. Zan tambaye ku, ya hukuncin ga akida? Wanda ya imani da wannan ya hukuncinsa? A ku bar ansawa, akwai wanda suke jira su masu hukunci. Ku ba su su ce ku bar su su je su ba. Yanzu ai mun karanta ko su zo su yi ma bin raji kawai. Kaji bayan Allah fa. Yanzu muna magana ga wani damuwar shi duka ne ba kowa ya yadda bo. Duba barin gya maka da ba. In kana cikin wanda ke cewa ba kowa ya yadda ba, wallahi ku min gafara, baka da hankali. Wallahi in kana cikin wanda ke cewa ba kowa ya yi imani da shi bo, ba kowa ma ya yadda ba, in baka yadda da abu ba, baka cikin abin. Ko da Alhaji, in baka yadda kana cikin abin. Yanzu misali, she ka ce ka yadda da arkanul islam, ka yadda da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ka yadda da iqamis sala, ka yadda da ita'i zakka, she ka ce azumi baka yadda ba. Da Allah Alhaji akwai musulunci? Sunanka musulmi? Baka cikin mu. Shi yasa abin da ke cikin littafin ga da Jawahirul Ma'ani, in kana cikin Ghana ko kana cikin Kumashi, she muna wanga magana, a wanda ni na sani bai yadda ba, ba da shi muke ba, shi yasa bar kawo muna maganar shi. Da wanda ya yadda da shi me? So shi yasa kaka zama wawa, zama mai hankali.
Allahu Akbar.
Kuna wawanci ƙwarai.
Wallahi tallahi.
Kuna wawanci ƙwarai. Amma ba wawanci ba ne, da gangan ne. Da gangan ne. In ka ganna bayani, she kana da wanda wai bai yadda ba. To yanzu magana na da shi nake. Wanda ya yadda. Shi sa ka ga mai ba kwa yadda nan wata yana sai ka amma na abar faɗi haka nan kenan. Mana abar faɗi. Kai guntu. Baka isa ba. Ha 90% 70, 30, 10. To da 10 nake. Ai magana ta riko. A ba su duka ba. 35. To da 35 nake. Ko da a 90 duka ba su yadda ba. 10 da 10 nake. Shekararsa kuma ko soyayya ne.
Na'am. Wallahi.
Yanzu don Allah in ka tambaye shi, ko in ka tambaye wasu masu magana ga da me ka auna? Kaga wannan ma kaulun zur ne. Mu kuma namu ka'ida muka ajiye. Jawahirul Ma'ani, Salatul Fatihi na ciki. In kai imani da shi, mun auna da dalilai da Qur'ani, duk wanda ya yi imani da shi hukunci shi ne kaza, simple.
Sauki.
Ba wani 30, 80, 50. Kai 30 da 80 da mun bar maka, mu mun kawo ka'ida ne. Ko ba ka ba? America suka ce kaman za mu ba da visa, wanda ya fil yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, shi da ba shi. Ko ba ka ba? Shi yasa ai wanda ya ci shi dai samu, wanda ya ce yana ciki. Shi yasa shi kaga ana da'awa, ka ɗauki wani ciwon zuciyanka kana fitinan mutane da shi. Allah ba su lafiya.
Amin. Wallahi.
Kun ran mutum ya bata ta kuwa ta kuwa.
Eh. Ko ba bai.
Yanzu ka ji duba yan Tijaniya su zagi babana, su zage ni, su zagi mana, su gama yin yana duka su zage ni. Ina zuwa, ni dai bar ni kaina na sani. Ko ba ka lafiya ba wani cikin su na taba zaki.
Sise ena.
Ina bayanin kafirci da shirka da karyan shi kurin ya sababa mi wannan. Shi kai kuma sunna ko kuma kuna zagi. Yanzu da wanne zan ji? Su suna zagi na, kai kuma kana zagi na.
Allah baka lafiya.
Kai kuma ba maka komi ba.
Eh, mun ga mu kiyama.
Ban zo na ce ba ni makarantanka, ba ni fasalinka, ba ni matanka, ba ni kudinka, duka ban faɗi ba. Wallahi cikinsu akwai wanda yanzu aka nuna muku magana. Na block wani ma ya fi shekara 3. Wallahi ban taba ganin wani, wani ma na bar ganin shi. Don an yi wani kai.
Ba.
Mu akwai tarbiyyar da aka muna, muna gode ma Allah. Wallahi Sheikh Tawfik in ya fita harkanka ba ruwan shi da kai. Ko gaban shi ba firanka. In bai harkanka wallahi kai guntu kai firan wani gaban shi. Shi yasa ba zallan karatu ba, bayan karatu tarbiyya.
Na'am. Allah karɓa.
Yasa akwai da yawa in ba don samarin sunna ku duka kowa malumman ku ne, kuma alhamdulillah Allah ya saka alkhairi. Kuna daddauko karatu, ni ban gani karatu wani ba. Shi yasa in na ga kana yawan kawo shirme, shi kaman fidda kai, gama fidda kai. In saka layin mantuwa kai ma. Ku takura ma tafiyan sunna.
Yo Allah.
Ku dai ku ƙyale mu kadan, ku bar mu da su mu yi rigima ba. Ko da wani yashe kuma kuna wani problem ku fara. Yanzu ba komi za ka yi ba. Da na zon gashe ko ka ce abin da an sai faɗin na suna yi amma ba bid'a ba ne. She ka kawo aya hadisi ya kare.
Eh, kawai.
Ya su masu saurara shi ko ya doki nashi. Magana ta kare ba.
Ya kare.
Ta damun mutane. Na ransa da Ubangiji Allah, Allah ka yafe magana da zan yi ga.
Amin.
Wallahi in na bar wanga aikin akwai abin da zan yi.
Yawa ma.
Wallahi in na bar wa'azin ga, yau ga in na bari gobe na bar garin ga.
Allahu Akbar. Allah baka lafiya.
Jibi jibi na kama wani abu daban, na fara sabon rayuwa. Wannan Allah ya hore ni. Shi yasa akwai dalilin da yasa na zo nake wanga aiki. Masa Allah ya fe mai, Allah sai Allah ya ji kansa.
Amin.
Yace Anas wallahi in baka bar Turai ka komo gida wata rana kai da na sani. Tare duka ka zo. Nasiya aka min na zo ba wai ni da kaina na ya don yana da overwhelming influence kaina ne. Yace sauko na taso na zo. Lokacin ma wayansu wanga ya kama nan wannan ya dan zo ma shi ma fitina. Na kuma zo kuma fitina. Na fara dawon kuma fitina.
Allah baka lafiya.
Da na sauro ya sauro an bar masallaci ya ki zuwa yayi wa'azi, ya sauro yana ta yawo America.
She na ce to barin zo. Wallahi akwai wanda ya akwai wani ma wai America ma yawo yawo nake yi. Wallahi cikin gidan wani ya faɗi da wani. Wallahi ya faɗi da wani wai America yawo nake banda ma zuwa wurin zuwa.
Allah baka lafiya.
Wato inda ana yaga namu mutum da na kare fa. To yanzu da yawo cikin America da yawo Ghana zabi guda zabi.
Sise.
Yawo yake yi ba komi. She mun sai ce komo gida Alasan na Alasan ya zo tafsiri. Alasan na nan. Alasan da ɗan boga da Sani. Kadan kada sanawa malam ka taso ina kake? Na ce habba zan komo gida ne an shirya na shirya. Alasan malam baka zo ba akwai matsala zanga zanga. Abubakar zanga zanga ba kyau. Yana call ne kamar na mace mai jini ne. Haka haka na taso. Da na zo ma na zo kuma zan fara dawon. La ilaha illa. Wai na zo na ce kuma a bani shugabanci ni zama shugaba. Shi ma wani magana daban. Wanga ya kira ni da dare, akwai da aka taba kira na tu aka tabi surutu da dare ni da malam Sani zan je hawo mota na yayi me batir ya mutu, ashe ban kashe ba. Muka yi tafiya tun daga 2 kan kai gida 3. Jini ne masallaci kenan, wani ya kira ni yayi magana yayi magana tun daga 8 har 2 na dare. Ina zaune na ji Alhaji, na ji Alhaji. Na je zan doki mota in spark, ashe da na saukon na ban kashe light ba, batir yayi sanyi, muka bar mota wurin muka taka muka yi tafiya ba mota. Na zo na fara wazin ana tafiya kadan kadan, wanga limami ya kira ni, ha tafiyan nan ka ce kaza, wani ya ce ka ce kaza, an taba kuma aka ce ana nema na Accra. Shi ma ina kai na kai saki hanya mota ya bata na shi muka sauko muka komo gida. Kore ba ka hanya ina ma a jisu a jisu. Abdulrazak ma ya yi kwana da aka sauko za sake mota ya ce mun kai, muka ce ai ba mu je ba ma balle. Na komo. Sannan muka zo ko muka fara muna kadan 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 kadan, sannan mu da yanu muka fara kuma. Ana nan kiki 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 kaka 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 malam, aje police station a komo, aje court a komo, aje RCC a komo, ayi kaza ayi kaza ayi kaza ayi kaza, lafiya. Bari har muka zo muka kai nan. Zo nan a ce kaza, a zo nan a ce kaza. Aka zo a ce babana kaza, mana ma kaza, ni ma ba dan babana ba ne. Eh wai ni ba dan babana, a duba ni da kyau. Ni ba dan babana ba ne. Wato mana wani wuri ke ta kawo ni. Ka san wamma suna faɗi. Ni wani wuri kenan. Yariya na daura mata aure, wai ita ma yar shegiya ne. To wanga duka ba damuwa. Shi kai kuma malamin sunna kana ka takura kuma. Ka dokuna ka kuma ka dibiya kanwa. Yanzu ya zan yi da kai kai. Muka yi tafsiri tafsiri kaza, muka yi sallah sallah kaza, wani almajirin da ya zo ya ce kaza, wani ya zo ya ce a ce kaza, muka yi jinyan sam'an kuma mun ci kuɗi. Yanzu akwai na ci $50,000. Na ransa da Allah da ya halice ni. Wallahi, tallahi, billahi al'azim. Na ransa da Allah da zai fi da raina. In kwana cikin ramin kabari ya min tambaya man rabbuka ma dinuka man nabiyuka. Na ransa da Ubangiji Allah da dan saya gaban sa ranar tashi alkiyama immal janna wa imman nar. $50,000 na in $1 ya shiga bakina kar Allah ya sani aljanna. Wallahi ko $1 bai shiga bakina ba. Duka na ba su. Ya aka yi na ba su, ya na ba su, in kuka tambaye su sun gaya muku. In kuma na ci kuɗin na kuma ce ban ci ba, ya Allah ka tsine min albarka. Wanda kuma ya ce na ci, wanda kuma ya Ce na ci, kuma ya Allah ban ci ba, Ubangiji Allah na doke shi na sa hannunka yanda kaga dama kai da shi. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma farriq jam'ahum. Allahumma alayka bihim jami'an. Allahumma alayka bihim jami'an. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Aziz ya Ghaffar ya Dhal Jalali wal Ikram ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkalna wa huwa rabbul arshil azim. Sannan waɗanga maluman sunna in ni na musu wani abu, to ya Allah ka ƙwace hakkin su ka ba su. Wallahi ban musu komi ba. Akwai wani wallahi tun babana na raye yake kiyayya. Wallahi tun babana na raye yake rashin kunya. Wallahi mara kunya ne tun babana na raye har yanzu.
Ya kare kanshi kuwa.
Amma wanda suka sani ne sun sani. Amma bai Allah duban littattafan da ke gabana wa. Yanzu wannan ya bayyana littattafan kawo kuma iPad in kuma buɗe phone. In ka gana da nan da nan phone na malumat kenan. In kawo wan, in kawo wan. Wanga duka shin samu lokaci in zanna ta maganan ka. To amma duk da shi ni Anas ni ba mala'ika ba ne. Ina da laifi na cikin kwakwa da bai da laifin shi. Karatu kuma ba duka na iya ba, wanda na iya shi nake faɗi. Ba wanda in an dora shi kan faifai wallahi ba asirin shi bai tonuwa. Ba malami ganan ga da ni Anas Taufik in zan bar karatu in zo dora shi kan billahi alazim shan gaba da ganin shi.
Dole. Wallahi.
Ba wanda zaka bibiye shi banda Allah, ba wanda in an bibiye shi wallahi ba ganin shi.
Allah karɓa.
Wallahi duba akwai wanda in na juya abin da yake mai ran da zan juya mai shi an kai mu Accra sulu guda kurin zan yi shi an ji Accra. Kamar na kyalewa ne saboda tarbiyyar da muka doki, abin da muka doki ke. Kisa Allah ya kare mu baki ɗaya. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ikon Allah batun mata bayan Allah Malam Latif zan yi addu'a ya ce malam matan nan na kwance cikin tana kwance mocin 30,000 Ghana cedis. Allahu akbar. Don Allah na hada ku da Allah, na hada ku da Allah. Duba duk wanda ke da 100 cire ka ba mu. Allahu akbar. Ba wanda zai fara buɗe ƙofa. Allahu akbar. To ta mi a tukunna to ka kai magana yana shiga cikin nan. Je ka faɗi mamala. Zai asiri ne kowa na ji. Na ce kai faɗi da ya faɗi na sun record. Sun yi me? Sun record. Yana fara ce kaka faɗi suna ji. Suna ji. Kuma makiyanmu sun fi sauraron mu. Allahu akbar. Don Allah ba ku mu bisa matan nan yau, ba ku mu bisa ta gobe. Allahu akbar. Duk wanda ke da irin wanga don Allah ba mu saboda Allah. Ko da mun ka bayar baka ci abinci da ga kawo. Wa yusiruna ala anfusihim. Amma gaskiya an dai baka ci abinci ya kaka kawo ya kuri kaka kawo don kar a yi gawa biyu ko? Kar muna fama da guda mu zo mu yi biyu. Na'am. Allahu akbar. Don Allah kusa hannu aljihu. Allahu akbar. Za mu yi sallah mun hada duka baki ɗaya. Allahu akbar. Na'am. Kowa ya sani aljihu. Allahu akbar. Sannan wanda suke sauraron mu, wanda suke nan ku kuma kuke kasan America, mutum na kwance, wanda suke kasan London da wane ne, mutum na kwance abin nan, wata bauyan Allah na kwance, za ta mutu, za a ji a bisa ta, ta haifa an kai yaron gida amma tana kwance, shi an biya 30,000. Shi sa don Allah ku 100 muke so naku 100 na naku na dollar. Kun gane? $100 sabi Allah maka albarka. Allahu akbar. Don Allah kowa ya sa nisa aljihu. Allahu akbar. Malatin kashi nan. Kowa ya sa nisa aljihu, ku sa hannu aljihu ku taimaka. Anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut. Allahu akbar. Kowa ya sa hannunsa aljihu. Kowa ya sa hannunsa aljihu. Kowa ya sa hannunsa aljihu. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, arina fihim ajaiba qudratik. Allahumma arina fihim ajaiba qudratik. Na'am, bai Allah. Kowa ya sa hannunsa aljihu.
Kowa ya sa hannunsa aljihu. Ba za ku bayar ba. Wani ya ce, malam, na ɗauki nauyi mana. Wallahi duk lokacin da irin matsalan ga ya tashi, shan tuna da Salisu. Ni kuma ban yance in ce ya kawo kuɗi kuma. Na san yana ji na, amma ban yance ka kawo kuɗi kuma. Yana barin bolin shi duba tafsiri. To bari shiru, kar wanga kuma ya samu wani damuwa. Ce Salisu kuma na kallo. To don abin da ke bata da mutumin kuma shi rai, shi Allah. Allah kur ya san shi. Wallahi kai in kai dariya ma shi ya aje abinci shi kur, me yasa kai dariya? Ni ko raina na bata, na yi dariya. Dariya baiwa ne Allah ne. Ai dariya. Wa annahu huwa adhaka wa abka. Dan Allah ku taimaka. Wayanda suke kasan Turai, mata da maza, na san kuna da bukatu da yawa. Ku yi iya gwargwadon ku, ku yi ƙoƙari don Allah mu samu cikin ku wanda zai biya kuɗi gobe mu je mu bisa ta. Gobe Monday da sassafe za mu je mu biya kuɗin, kan da rana 2 o'clock duka mun je mu bisa ta insha Allah. Allah ya saka muku da alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب، ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.